Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Da da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangijin Yesu Almasihu da kaunan Allah da zumuntan Ruhu Mai Tsarki ta kasance tare da ku kullum. ‘Yan uwana cikin Kristi, na yi muku maraba da zuwa a wannan Lahadi mai tsarki, Lahadi na huɗu a lokacin azumi, Lahadi na murna. Kamar yadda waƙar shigawarmu ta faɗa mana, Annabi Ishaya zai ce, "Ku yi murna tare da Urshalima, ku yi farin ciki tare da ita dukanku da kuke ƙaunar birnin nan." Wato in na tambaya, dalilin me ikkilisiya take murna yau? Ikkilisiya tana murna yau domin shirye-shiryenmu na Idil Faska ta kusa. Ikkilisiya tana murna domin Yesu ya cece mu, ya ba mu farin ciki. In mun tambaya dalilin me da ya mutu akan gicciye hannayensa suna nan a buɗe, sai mu ce hannayensa suna nan a buɗe domin ya rungume mu ne a kowane lokaci idan mun faɗi. Kamar yadda muka ji a bishara namu na yau, ‘yan uwana cikin Kristi, mun ji misali da ɓataccen yaro a zamanin nan ko a rayuwarmu, wanda irin yaro ne zai dubi babansa a ido ya ce ma ubansa, "Uba, ka bani rabona ko kuma ka bani dukiyarsa," in kansa daidai ne. Amma mun gani a bishara namu na yau, ɗa ya gaya ma ubansa, "Uba, ka bani dukiyarsa." Uban ya ɗauki dukiyarsa ya bashi. Amma na tabbata a zukatan ubansa ko kuma a zukatan babansa, yaro ne wanda ya nufi babansa da mutuwa. Da ubansa ya bashi rabonsa, bayan kwana ya kwashe duka mallakansa ya tafi a can gari da mai nisa. A wurin ya je ya ci duka abubuwan da uban ya basa. A kwana a tashi, kaya sun kare, kuɗaɗe sun gama. Sai ya shigo cikin hankalinsa ya ce ma kansa, "A ina, ba zan iya ba, ya kamata in koma gidan ubana." ‘Yan uwana cikin Kristi, a so nawa ne idan mun yi laifi, idan mun faɗi, muna zuwa tunaninmu mu ce za mu koma gida. Kada mu manta, a kowane lokaci idan mun koma gida, Ubanmu na sama, Ubanmu da ke sama, wato Allah, hannayensa suna nan a buɗe, a buɗe ya rungume mu a kowane lokaci idan mun dawo gida. Shi yasa mun ji a karatunmu na biyu ta wurin manzon Bulus zuwa ga Korintiyawa, mun ji ya manzon Bulus yake ce mana mu sabobin halitta ne, sabobin halitta ta wurin Yesu Kristi. Shi yasa ta wurin sakramenti na baptisma da sakramenti na confession muna zama sabobin halitta. Ta wurin ruwan baptisma muna mutuwa ne tare da Yesu, mu kuma tashi da shi. Ta wurin sakramenti na Eucharist, wato cimar Ubangiji da Yesu ya ba mu jikinsa, abinci ne na ruhu. Shi yasa muka ji a karatunmu na farko, ya mutanen Isra'ilawa da suka bar Masa suka yi idin ketarewa a hanya kafin su kai Kanana. Wato su ma sun samu sun ci cimar Ubangiji, cima abinci da ke karfafawa ruhu.
'Yanuwana cikin Kristi, ina kiraye mu ne da babban murya. Tun da muka fara azumi tun ranar Laraba ta Toka har zuwa yau, a so nawa ne na je na yi confession? A so nawa ne na tambaye kaina a lokacin da na faɗi, zan koma gidan Ubana in je in roƙa gafara? To, 'yanuwana cikin Kristi, Ikkilisiya tana kiraye mu a yau da babban murya, da ko da ma mun tafi da nisa ne, kada mu manta mu dawo gida, mu dawo gida. Kada mu zama kaman malaman Attaura wanda sun duba kaman zagi ne, ya za a ce Yesu yana karɓe masu haraji da masu zunubi? Amma Yesu na kiraye mu, Ikkilisiya tana kiraye mu a kowane rana mu zama kaman masu karɓen haraji, mu zama kaman masu zunubi, masu kowane lokaci idan mun duba zukatanmu mu sani mu ma muna neman Yesu. Wane ne baya neman Yesu? Kowa na neman Yesu, domin dukanmu masu bara ne. Shi yasa a kowane rana muka zo gaban Allah, za mu zo mu roƙi gafara. Ubangiji Allah ya taimake mu, mu sani mu ma masu zunubi ne. Ubangiji Allah ya albarkace mu.